Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ne na kuma S Calypso na Kwafsan da Calypso Family Ministry a sunana TikTok, kuma za ku sami na ilimin tafanu a sunana na YouTube channel. Kuma ku manta ba, na ci zan yi bidiyo guda ɗaya zuwa guda 10 wanda zan yi karatu akan zamantakewa, alaƙa, haɗuwa na aure, saboda shine fi ciwo mana tuwo a ƙwarya. Wance shi yafi bamu wahala taƙaice dai yanayin zamantakewa na auren. So in fact mun yi karatu da dama, gashi bidiyon namu har sun tafi haka, wasu za su wasu da yawa har sun fara kira sai ai za mu so ka ci da wannan topic ɗin, ai za mu so ka ci da wannan lokacin. Ni ma ba wai dan hakan ba ne, saboda gaskiya abubuwa da yawa sun dan sha mun ruwan kai, wancan abubuwa da dan yawa dai sun fara shige mun duhu ko kuma sun dan fara mun yawa. Shi yasa kawai in an samu dama a yi, in ba samu dama ba kuma a yi haƙuri da wanda aka samu, saboda na san majority masu ma yawan kiran nan ma zai yi wuya an kace musu bidiyo na kaza. Shi yasa in sun zo suna mu magana a WhatsApp zan ce anya ka kalli videos ɗin nawa. So akan haka kuma zan ƙara ba mutane haƙuri, saboda gaskiya majority da dama in kai magana ba na iya bacci idan mutum ya mun magana cewa misali ka mun magana ko ka mun salam ko wani abu makamancin haka, ga gaban baka amsa ba within 24 hours. Gaskiya sai dai ba nan ba na ka samu ba. Kuma wannan number su nake saka nambobi na, namba na kenan, ni namba na guda ɗaya ce wanda take da alaka da wannan abu, ɗaya namba na kuma bata da alaka da wannan. Shi yasa duk wanda na ga ya mun magana a namba na, na san ga abin da ya kawo shi straight forward. Kana mun salam ma zaka samu automatical message daga me ma WhatsApp din, da automatical message zaka samu "Welcome to waye kaza kaza, barka da me dan taimaka maka", kuma sai wata 'yar addu'a haka, amin summa amin. A karatun tafano nake so kama, a binciken aure nake so kama, a burji na nake so ka fitar mun, straight forward ka gaya mun me kake da buƙata, direct zan baka amsa. Kuma ni kuma a bisa abin da na sani zan ce ga procedures din, ga tsarin, ga yanda ake yi. Fakat to shike da mun ji, to muna da buƙata, ko in ce eh to mun ji muna so. To mun yi karatu akan ranar aure ko lokacin aure, mun ji ababen da suka dace ko ababen da suka cancanta. Kai zan ci ƙaniyan kai dai kai kuda da iskanci. So zai fita anyway, an ce ina da shakiyanci kusa mai hali bai daina hali. So mun ji cewa ababen da suka fi cancanta ko ababen da suka fi dacewa. To yanzu sai kuma me, what is the next thing da ya kamata? Wai tsaya, wai ko turo ka aka yi ne? Ai dan iska gai ko aljani ne dai. So sai kuma me yafi cancanta? Mun ji cewa ga batu na zamantakewa, ga batu na burji, na waye na waye na waye. So sai yana da kyau, kun ga anko da ake fitarwa yana da asali kuma yana da ma'ana. To yana da kyau a ce ankon da ake fitarwa ɗin nan, a ku maza me za ku fitar ko a ku mata me za ku fitar? Shi ma anko yana da tasiri, yana da tasiri sosai a aure. In muku sani ba, yau na buɗe muku karatun. Kowane burji yana da kalar sa'arsa, kuma kowane tauraro yana da kalar sa'arsa, kuma kowane tauraro yana da irin kalarsa. Sai ku duba videos ɗin da muka yi a baya ko bidiyon da na yi a baya akan taurari ko kuma in ce akan burji, za ku ji kalar sa'an kowane tauraro da kuma kowane burji. So kafin a kai da lokaci, misali idan yanzu misali an zo an yi magana an sa aure, ko kuma mu je ma kafin misali a sa auren, kai ka je ka bincika burjin yarinyar nan, ka bincika burjin yarinyar nan, kana so ka san cewa wace ce tafi cancanta maka auren. Kuma kowanne misali a kaddara cewa burjin shi yayi daidai da ke, tauraron komai komai da ake buƙata yayi kyau. Misali ke ga wannan ga wannan, ko kuma kai ga waccan ga waccan, to kai wani zaɓi za ka yi? Ka ma rasa. Dole dai ɗaya tafi ɗaya, amma a nan sai ka ba wa Allah zaɓi. Tun farko ma ka ba wa Allah zaɓi, shi zai kawo ma mafi alkhairi. Amma akwai wata ƙuhar da ake ɗauka ƙafa 12,000. Idan za ka iya, ka je ka zauna ka karanta ƙuhar lawa ƙafa 12,000 da niyyan cewa Allah ya baka mata ta gari ko kuma Allah ya baki miji na gari. Ƙuhar lawa ƙafa 12,000, zai yi wuya ki samu na banza, zai yi wuya ki samu na banza. In dai da wannan manufan da wannan niyyar kika yi, to zai wuya. Babu wani specific lokaci, kawai ki zauna, ina son aure, ga sha yanzu shiru ban samu miji ba, kaza kaza, to shikenan, ki je ki ja wannan uwar kafa 12,000, insha Allah za a samu mafita. Kuma wanda zai zo, kuma wanda zai za ta kasance matar taka, ko wanda zai kasance mijin naki, kowa zai yaba. So mu ajiye hakan a gefe. Ko kuma a tsakankanin yan matan da kake da su, wacce ce za ka ji cewa bari dai kai in kai wannan uwar lawan da a taƙaice zaka ga wacce ta fi cancanta a cikin su, Allah zai nuna maka kuma da ita za a insha Allah. Sai kuma abu na gaba kuma shine idan aka zo aka sa auren, to idan aka zo aka sa auren akwai irin addu'o'i da su ma akan ɗauka ake yin su lokaci zuwa lokaci a yi. So idan kuma auren ya zanto aure ne mara kyau, ko aure ne mai matsala, ko aure ne da yake da damuwa misali, shi kuma me ya kamata a yi? To akwai sauka da ake ɗauka, ana iya ɗaukan idan za ka iya a ɗauki sauka 1,000 Misali, ka samu makarantar almajirai kamar guda 10, in kana da ƙarfi kenan. Makarantar almajirai kamar guda 10, musamman a ce kana son yarinya, ba yanda za a yi auren, kuma auren lalle lalle zai tabbatu ko zai yiwu. An sa auren gashi kuma ba za ka isa ba, ka isa ka janye ko wani abu. Sai ka je ka samu makarantar almajirai kamar makarantu daban-daban guda 10, sai ka je ka same ka ce, da Allah kana so a maka sauka 100 a kuɗin sadakan. In ka haɗa, kun ga an samu sauka 1000 misali. Ana iya yin sauka 100, ana iya yin sauka 1000, ana iya yin sauka 10,000. In kai za ka yi da kanka ma, ka kulle kanka a ɗaki, kai wannan adadin sauka 10,000 a kan niyyan cewa auren yayi kyau, to wallahi zuri'ar kama ka mutu da shekara 100 ma ba za a manta da kai ba. Za ka yi suna, ka samu ɗaukaka. Kuma ko ya auren yake, ko rashi, ko ya na rashin sa'idancin auren yake, kana auren neman auren biyu, auren wani sai kaga auren ɗaya. Shi yasa na ce wani auren ɗayan yafi wani auren biyu. Wani sai kaga auren ɗaya ne, amma ga kwanciyar hankali, ga farin ciki, ga arziki, ga ƴaƴa, ga bunƙasa ta kowace fuska an samu. So sai ku sani, masu sa'idan aure kuma, misali auren biyu, auren biyar, auren takwas. Misali mu ɗauki shi auren biyu. Auren biyu dama mun san cewa matsalukan shafi zuwa akan cewa shi mijin ya zamto cewa is very busy, musamman haɗuwan number nan biyu daidai ba, kamar da na kawo misali a bidiyo na da baya. Sai zamto cewa shi mijin is very busy, bai cika ba ta kulawa ba, zai ta fama da mutane da sauransu. Ita kuma daga nan za ta fara me? Shiga malamai, neman cewa ta mallake shi. Abu ne mara kyau. Ko kuma ta kasance ita kuma ta fara neman maza daga waje, saboda me? Ba ta samun time ɗin mijinta. Shi ma abu ne mara kyau. Ko kuma ya zamto shi ma busy, ita ma busy, ba wanda ya damu da wani, ‘ya'ya su tashi ba tarbiyya. Ko kuma ya zamana cewa ita ɗin ta kasance irin trouble maker, ta kawo damuwa, ta kawo matsala, kullum a ta rikici, ta tafi gidansu ta dawo. Auren biyu ne fa, za ku ga ana ta samun irin wannan matsala. Hakan shi ma yana faruwa. Haka shi ma auren takwas, kamar da na faɗa wancan bidiyon na ce an kira ni ana tambaya na tsakanin Umar da Amina, na ce auren takwas ne, aure ne mai kyau, amma kuma gashi wai ana samun matsala da damuwoyi. To shi ma still akan samu irin wannan problems ɗin. Shi ma sai ya zamto cewa ana ta samun cakwakiya, ana ta samun problems, ana ta samun matsalolika, ana ta samun rashin jituwa, rashin komai dai, a ta zo a ta samu, a ta samu, a ta samu. To in fact shi ma dai akan samu irin wannan matsalolinkan ko irin wannan issues. Auren biyar kuma ya zamto cewa wasu daga gefe ko daga waje suna kallon miki miji, ke da ki ya fita ba hankali kwanciya, ko kuma wata a'a tana son mijinki, ko kuma a zo a dinga samun irin matsalika irin haka, ko kuma ya zamto kina samun matsala da ƴan uwan mijin naki, saboda majority shi auren biyar fi zuwa haka. Ya zamto ku ke da ƴaƴanki da ke, ko kuma da ke da shi din, ba ku da matsala ko damuwa, amma kuma su ƴan uwansa su ta ganin cewa sai yanda kika da shi, kina juya shi, kina yanda kika ga dama da sauransu. Auren biyar na zuwa da irin wannan matsalan. Ya zamto sai ya zamto cewa a auren biyar ɗin an zo ana samu, ko kuma a samu yara marasa ɗan ji haka daga cikin su, saboda mun san majority gaskiya auren biyar an fi haifan 'ya'ya mata, ko kuma ya zamto 'ya'ya mata su ne manya, mazan su ne ƙanana, ko ya zamto cewa an yi kunnen doki amma an fi haifan mace a farko, ko kuma ya zamto cewa an sa ina shi gaskiya auren biyu an fi samun namiji a farko majority, amma auren takwas da auren biyar su ana samun mafi aksari 'ya'ya mata. To shine ma ni da aka kira na ke gano ke cewa me suka fara haifa, mace ne ko namiji? Aka ce ba ai namiji ne. Nace okay, to no problem, amma zan zauna zan fitar muku. So in fact dai, anyway, wannan dai ana duba su anko, wani irin anko za a yi, wani kalan ranar da kuka saka, ku sa ku samu ankon da ya yi daidai da wannan kalan sa'a wannan ranar, ko kuma kalar sa'an kai a matsayin ka nan waye ya fi. Kun san a aure akwai wanda suka fi rinjaye. Misali, sai ka zauna, dangin amarya suka fi rinjaye ko dangin ango misali, ko kuma ku me za ku fitar, saboda za ku ga wasu suna iya fitar da anko iri ɗaya, kowa kan yi, wasu kuma sukan yi fitar da anko daban, na gidan amarya daban ko na gidan ango daban. Mu misali a can garinmu, ankon gidan maza daban, ankon gidan mata daban, su ma ankon ma kala kala, ankon dinner, ankon reception, ankon wani, ankon wani, ankon wani. Anyway, wani dai shiririta ne. So in fact dai anko ɗin a fitar da shi wanda yake da alaƙa da kalar sa'ar ka. A kai wa'inda za ku saka, ku fitar da kalar sa'ar ku, ko kuma ita amaryar da shi angon kalar sa'arsa ake da buƙata, ba wai kalar sa'ar iyayen ba, ko kuma kalar sa'ar wannan wai su ba. A ita mai burjinta, okay, burjinta kaza ne, to shikenan za a fitar da kala kaza. Ko kuma mai burjinsa, burjin shi kaza, za a fitar da kala kaza. Saboda me? Idan kun ji an ce kalar sa'a, to ai wannan is matter. Shi ma fentin gidan naka, ko kuma fentin ɗakin amarya, ko kuma irin kayan da za a ma amaryar, wannan yana da kyau duk a yi amfani da kalar sa'ar su. Amma mutanen mu duk ba su damu da irin wa'annan ababen ba, ko ƙyale-ƙyale ake bi, sai ga an ta samu matsala. Shedan ma sai ya riga ka shiga ɗakin amaryar taka. Irin wa'annan issues suna iya zuwa su kasance suna faruwa. So kalar sa'a yana da matuƙar tasiri sosai. Kana kuma ina ka fuskar ɗakin amarya ya kalla.
Ina kusurwar gidan ta kalla, shi ma duk ana ɗaukan shi a matsayin abu da is important thing a babi na aure. Shi ma wani abu ne mai kyau. Generally, wannan bidiyon na ce 10,000 subscribers, na yi shi da sadaukarwa a gare ku, shi yasa na ɗauko topic na aure, na ce zan yi bidiyo guda 10 na yi bayani akan aure, wanda a taƙaice dai saura mana bidiyo huɗu za mu gama insha Allahu ta'ala. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bidiyon namu ya zo ƙarshe a nan, sai kuma in kun tara da mu a gaba.